Ina Alhaji Isa Wali? Ya fita ne? Ya za a yi? Ka kashe kuɗi ba. To sai aka baka babi yadda za ta zo ta yi kul'i da kanta. Sai ka dinga ɗan ƙuntata mata jifa jifa har ta je ta ka gundure ta. Ni fa wallahi gidan nan ya ishe ni. Ai ni yanzu ma na fara zama da ke. Can ka ƙara gundura wani, ba duka kam. Ba duka, don ba inda aka halatta maka ka doki fuskan matanka. An gane ko? Annabi ya ce wala tuqaddih, kada ka muzanta matanka. Wala tadridul wajh, kada ka zo ka mari fiska, annabi ya hana. In dukan ne ma fadriduhunna, amma ba gaira mudarrahin. A doki mata amma ba duka na zai cutar da su gobe ka je kemis ko asibiti ba. Sai ka dinga dan kuntata, can ta ce ni fa wallahi tallahi ka sake ni ma. Sai ka ce a ba zan sake ki ba, sai dai zaki fanshi kanki, saboda ka san ka kashe kuɗi da yawa. To don haka abin da sana ka wannan, mu ji tsoron Allah wallahi, da iyayen mata duka a ji tsoron Allah an zo neman yarku. In yarku tana da farfaɗiya, a giyawa mai neman ta. Idan yarku tana da wani rashin lafiya da zai cutar da zaman aure, a giyawa mai neman ta. Wani fa don kun giya masa gaskiya akan yarku ma, wallahi shi zai ƙara son ta, kuma da shi za a nemi magani. Haka ne ko ba haka ba ne? Da shi ne. Na biyu, mace budurwa ko fitsarin kwanci take, a giya saurayin da yake neman ta. In an tabbata da gaske zai aure ta, ya kawo sadaki, an gaba da gaske ke, sai a kira shi. Wanda ya iya magana za a zannar da shi a masa bayani. To ka san rayuwa ba irin jarrabawan da ba a shiga ba. A ɗan samu kamar ɗan minti 2 zuwa 7 ana ta kwana. An gane ko? Yawwa, nan fa mega za ka je, amma sai ka je kasuwa ka zago. An gane ko? Eh, ai gaskiya ne, shi musulunci ya da ka samu bayani, ba fa da ka zanna to muna gaya maka fa wannan yarinyar tana fitsarin kwance fa. Ka ga bayanin bai ba da suga ba ko? Dole ya dan samu dogon bayani. To a giya masa, don wallahi ni da ko ganin nan mun sha yin kes, an sha kawo kes shago na. Mutum ne zai ɗauko matarsa malai sai ka ga zo da ita har shago gaba, ya ce malam fa wannan fitsarin kwance take. Wallahi tallahi ba kunya, kuma ita ma ba za ta ji kunya ba. Malam na sha kwanciya ko in tashi na jina jike har kai, kaga fitsarin ya yawa har kai malam, an fitsare shi har kai. Kai junnu ashik ba su yi ba malam. Yawa, sai famfas su suke haifar da wannan. To akwai maganin sa, duk za mu yi bayani insha Allah. To a giya wa namiji, warin baki take da shi, a sanar da shi. Warin kashi take da shi, a sanar da shi. Gulma take da shi, a sani. A irin da ko jaki ka je kaiwa kasuwa sai ka faɗi halinsa a saya. Tsabar gaskiya, amma nan kai za ka sayi jakin nan, eh to fa gaskiya fa a bai tutsu ba a wuni zai tutsu sau 70. Tsabar gaskiyar mutanen da wallahi. A wannan jakin fa gaskiya yana cizo, yana cizo. Ko ba ka wani malai so in ga ka saya ka saya, aka ba ka saya ba ka bashi. Yawwa, ga waya ma kaga mutum ya ce maka wannan wayan full charge 3 days 3 hours shut down. Ko wallahi kwana 3 za ta yi da caji malam, don ka saya. Kana saya kana tafiya awa 3 ya ga shut down, kululu automatic shut down. Ka da ce yayi ta rantsuwa ce alquran alquran. Duniya kenan. In abun hawa ka kai gyara, aka leƙa wanda ka kawo gyaran original ne, sai a ce maka ai shi ya mutu, sai a cire mai kyan, sai a je a siyo maka jabu, sai a sa maka, sai a huhure, sai a ce je ka kawai. Sai a je a huhure original din ajiye shi, wani zo sai yana nashi irin wannan ma ya ɓaci, a ce akar makalla Alhaji ai akwai original grade one daga Ghana ma ya zo. Daga Ghana ya zo, wai mashin din fa har wajensa ta zo aka gyara ka. To duniya kenan. Duk ha'inci sun mu rage su gaskiya kafin mu samu ci gaba. Allah ya ce illa ayatina fahishatin mubayyina, sai dai suna zuwa da alfasha na bayyananniya. To a nan shine aka baka wancan formula din, kai ta mata wasu abubuwan da za ta fanshi kanta. Alfasha bayyananniya suna da yawa wanda matanka za ta yi ta yi. Daga ciki akwai mace ta dinga tara maka samari a gidanka, ta dinga maka rashin kunya wanda baka gamsu da su ba, ta dinga zagin iyayenka. Ai duk wanda matarsa ta zagi iyayensa kan ya ci gaba da zama da ita, ayan kana neman fufu lahu, an gane ko? Shi za ka kawo. A in ta mari uwar kuma ya za ka yi to?
Yanzu matar da ka auro ta zagi, ta mari mahaifiyarka, dan Allah ya za ka yi? Yanzu dai ya zamo a gare ku, ya ku ansa. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Allah ma ya raba mu da irin wannan matan. Ai mace kan ko yatsa ta fara nuna miji, abu yayi nisa, ko ba kuma ne yatsa. In mace za ta nuna maka yatsa, sai dai yatsan soyayya, "I love you", an gane ko? Amma ban da yatsan kuma a ce wai ana nuna maka yatsa kamar kana nuna yatsa, a'a, ka lalace da yawa. Allah sai yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zama shine mu'ashara da mata bisa kyautatawa wanda shari'a sani. A ƙarshen nan Ibnu Kasir ya kawo hatta cin abinci ana so mutum ya dinka yi da matansa, wanka, duk ya kawo hadisan. Manzo Allah abinci yake da matansa yake ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Nana Aisha in ta guguyi kashi, in ta miƙo masa, inda ta saka haƙoranta da yawunta, nan annabi yake kafa bakinsa da yawun Nana Aisha, yana tsotson yawun, yana guguwan kashin. Wa yake guguwan sauran kashin matarsa a nan? Wani yanzu a nan rabonsa da su za su ci tuwo da matarsa ma, ya gutsuro tuwo ya matsa. Ka san shi tuwon soyayya ba a gutsura shi a saka a dandalin miya a miƙa wa miji. A'a, dole in an gutsuro sai an mammatsa shi yayi laushi ma daga hannu tukunna, yadda an ɗan miya an saka wa miji ko haɗe shi zai iya yi. Eh, ba wai ta gutsuro mara a dandala maka miya wai kai soyayya ne, ana zungura kai ka rage mana, wai a soyayya ne haka ya shiga bakinka da ƙyar, kana taunawa kana zare ido. Zan ba ku wani labari amma kar ku yi dariya. Da wani aboki na yunwa ya kawo mu, sai muka shiga wani hotel, sai aka kawo abinci. Wani tsoka da aka kawo ya kusa nan haka a cikin abinci na ne, da cokali ba zai rabu biyu ba. Ka tsoma hannu cikin miyan ka ce za ka raba, duk ana kallon ka, don hotel ɗin na aji ne. Kuma naman saniya ne, kuma bai dafu sosai ba. Na ce kai ba damuwa. Na ɗauko tsokan da na wurga shi a bakina. Na kusa minti 1 ina tauna shi, babu ta inda ya gutsuru tukunna. Na tauna, na tauna, nan ina har ya gaji. Na haɗiye, dan ina ga zan iya mutuwa ma na haɗiye shi. Na toho da shi kuma duk wajen ana kallon mu. Ya za ka yi dai wannan abinci? To dole sai ana kula mata akan abin da ya shafi abinci. Ko nama za ki yanka miji a cikin, ki tabbata nama ne ya dafu ya yi laushi. To Allah ya sa mu dace. Don haka mu'ashara tsakanin ma'aurata ana son shi matuƙa. Allah ya ji kan Ibnu Kasir, ya ce duk namijin da yake yi wa matarsa kiss sau 7 a wuni, na sha faɗa, kai wa matarka kiss sau 7 kawai, to kai kan fa jininka ba zai na hawa ba, sai dai ka ga ana hawan jini a wani waje, amma ban da kai. Kiss sau nawa? Yanzu nake magana wanda yake gabana a nan wajen, rabonta sa da yau matarsa kiss ko kwalli ɗaya ne ma ya manta. Haka ne? To matsalar ma matan kuma lokacin ka zo aka musu kiss ɗin, ko hakan da ya tabbata a sunna, wata gashin hammatanta da kayi, in tana bacci sai ga gagara gane ina ne kayi ma ina ne hammata. Dabar gashi ko an bar shi ba askewa, doyi koyi kush. Dole sai ana gyarawa. In hugging ɗin da za ka yi sai ka ji tana warin miyan kuka, kanwa, tattasai, attarugu. An gane ko? To dole sai an gyara. Ana gaya muku akwai tongue spray da ake spraying akan tongues in ba ka so ka yi brush, awa 6 yake kamshin kana magana. In mutum na da warin baki ko matarsa, duk mu dinkan irin wannan abubuwan. Almu'ashara.